Ta'ala, and everything will come to you. If you want people to follow you, make sure you are following Allah. Wallahi, you will get tired. Make sure you get taqwa. If you get taqwa, you will get everything. At-taqwa miftahul matalib lil abd. Wa in tattaqu wa tasbiru la yadurrukum kayduhum shay'a. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. So that faith is what we need to have in our mind. When you are with your sheikh, make sure you are seeing him in him. I don't know whether you people are getting it. If you are not seeing him in him, then you will never understand him in him. That is why Maulana Sheikh Ibrahim radiallahu ta'ala anhu said, فَلَوْ صَوَّرُونِي فِي الْحَقِيقَةِ لَمْ يَرَوْا سِوَى شَخْصٍ مَحْبُوبٍ بِهِ نَتَمَتَّعُ. Now people have complicated these issues. They now say, okay, فَلَوْ صَوَّرُونِي is like camera. Like if you snap my picture, you will see Prophet. No, that's not what Sheikh Ibrahim is. He is here. He can testify. What he means is that فَلَوْ صَوَّرُونِي, if you look at me, at my appearance, how I walk, how I talk, I talk like the Prophet. I walk like the Prophet. I have patience like the Prophet. I relate with people like the Prophet. فَلَوْ صَوَّرُونِي فِي الْحَقِيقَةِ لَمْ يَرَوْا سِوَى شَخْصٍ مَحْبُوبٍ بِهِ. That all my attitude is like Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. That is how it has been translated. It's not about snapping pictures. It's not about seeing picture that if you snap Sheikh Ibrahim, you will see Prophet Muhammad. No, that's not how it goes. It's about akhlaq. So you have to make sure it is going for you like that. If they see you, they should see Sheikh Suleiman Sadiq. If you say he is your Sheikh, you should behave like him. Do you pray 5 daily prayers? Because nowadays we have some people that they think they know Allah and they are playing with prayers. Very funny. Wallahi, when you know Allah, that is when you pray hard. The real Allah, if you know the real, you know some people know Allah like chocolate, like they think they know Allah. Real knowing Allah, if you know Allah, you go the feel. Zai bani ba kawai ya ɗauke ni, ni na gaji. Ya ce to kai ma za a faɗi naka saƙon. Na ukun shi kuma ya ce in ka je ka ce ma Allah ina gaishe shi kuma ina son sa. To kun san Annabi Musa shi da shi da Allah they used to relate well. Da ya je gun Allah ya gama mana za su kawai sai ya juya. Ce ah kai Musa ba an ce baka sani ba. Ba kana wurin ba? Ya ce to ba a aiko ka ba ne ka faɗa min mana. Ya ce ai kana wurin kawai ka ba da amsa in bayar. Ya ce to wannan na farkon ka gaya mishi ya cire riganmu na bayarwa. Ka san wato abin da ke damun mutane suna ganin suna da wayo ne. Kaga mutum na ta aje kuɗi. Wallahi na rantse maka lokacin da kake bayarwa lokacin Allah ke ƙara maka. Shedan ne kawai ke sa maka zuciya. A koyi 10,000. Man zallazi yuqridu Allah qardan. Me ke faruwa daga baya? An zo za a yi maulidi, ana ta ba da kuɗi, kai kana ta noke naka, kana ta noke naka. Ka bari ku gani na da sati ɗaya ka gani, duk za ku ga mun fara canza motoci. Ai hidiman maulidi muka yi ko? Hidiman wa muka yi? Annabi Muhammadu ko? Wa ke bayarwa? Waye mabudin? Wa ke ɗaukowa? Za ku yi ta sa tsofaffin kaya. Malam ka saki jikinka kawai. Ka ba da saboda Allah. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma. To ya ce ka ce ya cire rigan mu, in ya cire rigan mu shikenan. Shi kuma wannan na biyun ka gaya masa in dai yana kai karan mu wurin mutane to shikenan mu ma ba za mu gan shi ba. Kai ne duk inda ka zauna aka ce ya rayuwa ka ce wallahi sai a hankali. Ai mu Allah kamar bai san ma muna nan ba. To kai ta kai karan Allah wurin mutane. Mu kullum ka tambaye mu. Shi yasa Shehu Ibrahim, ka Allahu akbar, Allah ya saka maka da alkhairi Maulana. Shehu Ibrahim ya ce yaya kalmar take nema? Iza kanatil aqdaru min malikil mulki. In dai shine ya jefo, ba shine ya jefa Annabi Ibrahim wuta ba? Ko? Da kafin ya shiga wutar sai aka ce mai kulna ya na rukuni.